Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Maganganun tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun yi matuƙar sawa 'yan Kwankwasiya ƙasa a gwiwa da kuma roƙon Allah da kuma hamdala ga Allah da Allah bai haɗa Kwankwason da Ganduje ba a gidan gwamnatin. Lallai babu shakka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Bola Ahmed Tinubu ya gayyace shi, wanda suka je suka rufe ƙofa suka yi tattaunawar sirri. Wanda a daga bisanin rufe ƙofar nan tasu, bayan sun gama tattaunawar sirri, kuma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙarasa wajen, wanda shi kuma Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga da ya fito daga wajen. Yayin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya bar wajen, shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu halarta zuwa wajen, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi waɗansu maganganu, wanda maganganun har yau har gobe su ne suke trending, duba da yanayin yanda ya maganganun babu tsari, babu tsafta a ciki, yanayin yanda 'yan Kwankwasiya suke cewa, wanda kuma mutane suke cewa sun ciji yatsa da Allah bai haɗa shi da Kwankwason ba, 'yan haɗa rigima kenan da haɗa wuta. Waɗansu kuma suke cewa gwara da Allah ya sa shi Kwankwason ya taho, duba da yanayin yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ci ɗamara kuma ya ci aniya, lalle babu shakka zai zartar da hukuncin da ya niyyar zartarwa. Kuma Kwankwason, waɗansu kuma suna ta fatan cewa da sun haɗu da Kwankwason, shi ma Kwankwason da ya nuna wa Gandujen asalin wane ne shi, wanda kowa da kowa da cewa ya san abin da gwamna Ganduje ya faɗa, wanda ya tabbatar da cewa idan da sun haɗu da Kwankwason, to fa lalle babu shakka sai ya wanka mai tafi. Kafin dai mu je cikin labarin tsinin gadan-gadan da jin menene sanadi, ku biyo mu da subscribers. Hakika wasu suna cewa tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje lalle babu shakka ya so ya ɗebo da zafi, sai dai kuma masu iya magana 'yan Hausa sukan cewa duk wanda ya ɗebo da zafi to babu shakka bakinsa. Duba da yanayin yadda ya ɗau alwashi kuma ya ci fariya cewa da sun haɗu da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon sanata, lalle babu shakka sai ya wanwanka mai tafi, duba da yanayin yadda yake zargin sa da yin wata abubuwa a jihar Kano. Duk da dai cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shine gwamna ba, amma lalle babu shakka shi Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason yana da hannu a cikin abin da duk ake aikatawa a jihar Kano. In ji furucin Baba Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kenan, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa duk wani abu da ake aikatawa fa kwantirak ɗin Kwankwaso ne, wanda ya je ya sa a jihar Kano ana ta rushe-rushe, wanda ka zuwansa ya tara 'yan jaridu ya fara bayyana waɗannan kalamai waɗanda yake ya ƙunso su. Muna ji muna gani, idan dai har haka ta ci gaba da faruwa a jihar Kano, to haƙiƙa an samu matsala. Wasu suna ganin cewa gwamna Gandujan dama ya kai wannan ziyara ne fadar shugaban ƙasar domin ya tabbatar da cewa ya kai ƙarar wannan sabuwar gwamnati ta jihar Kano, wato gwamnatin Abba Kabir Yusuf, yayin da ake hangen tana rushe-rushe kuma tana rusa filayen al'umma ba tare da ka'ida ba, wanda kuma gininnika ma bai ragawa ba yake ta rushe su yana cin ubansa a wannan jiha ta Kano. Sai mutane suke ganin cewa ai kawai gwamna Gandujan lalle babu shakka ya kai ƙarar Abba Kabir Yusuf ɗin ne, sai kuma ya fake da jin cewa ai injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ma bai daɗe da fita da kabilar ba, don haka to bari ya wani furucin wanda zai ƙara tabbatar da cewa shi ma a hasale yake, kuma yake nuna masa cewa shi abokin gaba ne na har abada, wanda ya ce to fa lalle da ya tadda tsohon gwamnan kuma tsohon sanatan na jihar Kano, wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, to hakikanin gaskiya sai ya daddalla mai mari, saboda irin waɗannan abubuwa da ya sa da wannan barna da ake yi a jihar Kano. Hakika shi ba zai iya yadda da irin wannan almundahana da handama da babakiyar da suke neman yi wa mutane ba. Kuma ya bayyana wa duniya gaskiyar cewa masu tunanin cewa duk wasu filaye na 'ya'yana ne da kuma waɗansu waɗanda nake ganin cewa suna da hannu da shumi wanda na ɗauka na ba domin abin ya dawo jikina, hakikanin gaskiya sun yi kuskure, don haka sai matuƙar saurin janye kalamansu. In ba haka ba, ranar gobe kiyama za mu tashi da su, ranar da ba ni da komai, su ma ba su da komai, kuma Allah ya bi min haƙina. Duk wani wanda yake ƙoƙarin yi wa mutum shari, to babu shakka sharrin kansa yake karewa. Wayannan jawabai kenan na gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda yayi, wanda suka jawo cece ku ce. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu ne yau da kullum, wanne yake kara mana ƙarfin gwiwa.